Allah, muna roƙonka Allah ka wulaƙanta shi duniya da lahira. Allah ka tozarta shi duniya da lahira. Allah ka tona mai asiri, kowa ya gane abin da yake yi. Allah, kar ka biya musu buƙatunsu akan bayinka. Allah, ka mai da mugun nufin su akan kansu ya Allah. Allah ko mai iko ne akan haka. Manyan cikinsu wanda suka gawurta, wanda su suna jin sun fi ƙarfin kowa, Allah ka nuna musu kai ne ubangijinsu, su bayinka ne. Allah ka nuna musu ba su da ƙarfi, kai ne mai ƙarfi. Allah, nuna musu kai ne mai iko, ba su da iko. Allah, muna roƙonka dagargaza su ya Allah. Allah ka dagargaza su, ka watsa su, ka sa dagargaza wadda za ka yi musu ta zama wa'azi ga 'yan baya. Allah mai iko ne akan haka. Bayan Allah da aka zalunta aka kashe akan wannan zalunci, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Ƴaƴansu da ƴan uwansu wanda aka zalunta aka kashe musu iyaye ko aka kashe su musu mazaje, Allah ka bi musu haƙƙinsu gobe kiyama. Allah ka saka musu akan wannan zalunci da aka yi. Allah ka amintar da su, ka kare su daga wulaƙantuwa don ba iyayensu ko mazajensu. Allah, waɗanda aka raunata, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka yi asara ta dukiya, Allah ka maida musu mafi alkhairin abin da suka rasa. Jajirtun jami'an tsaro wanda suke iya bakin ƙoƙarinsu da ilimin da Allah ya ba su da dabarar da Allah ya ba su da jarumtakarsu, Allah ka taimaka musu, Allah ka kiyaye su, Allah ka tsare su. Lalatattu a cikinsu, Allah ka wulaƙanta su, ka zare mana su ya Allah. Allah mai iko ne akan haka. Addu'a ta biyu, halin matsi da tsadar rayuwa wadda al'umma ta samu kanta, wadda a tarihin ƙasar nan ba mu taɓa ganin wani yanayi irin wannan ba. Allah ka sanya mana mafita, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka saukan mana da farashi. Allah muna roƙon ka saukan mana da farashi ya Allah. Ya Allah, kai ne mai ɗaga farashi, kai ne mai sauke shi. Allah ka saukan mana da farashi. Allah ka saukan mana da farashi don mutane su iya rayuwa cikin sauƙi. Hukumomi, Allah ka ba su ikon yin abin da ya kamata don sauƙaƙa wa mutane. Allah ka ba su ikon yin abin da ya kamata don mutane su samu sauƙi.